بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau 11 ga watan Sha'abana na shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 25 ko ga watan uku yau na shekara ta 2021. Dama mun ce za mu yi ƙoƙari mu samu matsaya insha Allahu kan gaba wanda za ta ba mu daman tafiya hutu na mu shiga wani karatu na azumi. Yau za mu tashi a gaba ta uku, shine hal ya haduru nabiyu sallallahu alaihi wasallam? Shin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana halartan wannan taron da waliyai suke yi mai suna Diwanu Tasrif? Mala ya ce na'am, a aƙidansu na sufaye manzo Allah yana halarta. Wa idha hadara an-nabiyyu ila diwani jalasa fi mawdi'il ghaus. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan majalisin, to inda gausi yake zaune, to nan manzon Allah yake zama. Kamar jiya mun ce ana sahu bakwai ko? Cycle, ƙaramin cycle na mutum takwas, na mutum takwas. Shi gausi, sai wakilin gausi da yake facing ɗin shi, sai nan ‘yan Malikiya, nan mutum ɗaya daga Shafi'iya, ɗaya daga Nafiya, su takwas ne. Na'am. To shi gausi shi ne yake magana ya laƙana ma wakilinsa da yake facing ɗin shi, su sauran ba sa ji. To shi kuma sai ya laƙana ma sauran mutum bakwai, kutubai guda bakwai ɗin nan, su kuma kutubai guda bakwai ɗin nan daga nan wanda suke ƙarƙashinsu, sai abu ya riƙa spreading, yana watsuwa haka da makamantansu. To yanzu tun da su bakwai ne, ga gausi babba, ga wakilin gausi wanda through him ta shi ne gausi yake isar da saƙo, sai ga mutum huɗu a nan, uku a nan, uku a nan. To yanzu idan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo, ya ne zaman zai arrangement na zaman zai kasance? Sai manzo Allah inda wakilin gausi yake, wanda gausi yake laƙana masa, shi sai ya yi baya, sai gausi ya koma shi can, yawa har ya zauna inda wakilinsa ke zama, sai manzo Allah shi ya zauna a wajen gausi ɗin. To yanzu gausin ne kuma mai facing, shi ne yake facing manzo Allah. Yanzu duk waɗansu deliberation, abin saƙonni da za su fito daga bakin manzo Allah sallallahu za su, shi gausin ne zai riƙa cafewa, shi kuma yana yaɗa ma waɗannan, waɗancan kuma suna yaɗa musu. Wannan shi ne yadda zaman yake kasancewa. Shine wa idha hadara an-nabiyyu ila ad-diwani jalasa fi mawdi'il ghawthi. Idan manzo Allah sallallahu ya halarci wannan majalisi, sai ya zauna inda gausi ke zama. Wa jalasa al-gausu fi mawdi'il wakili. Shi gausi sai ya koma inda wakilinsa yake zama. Wa ta'akhkhara al-wakilu lis-saffi. Shi kuma wakilin gausi sai ya fita daga cikin sahun, saboda ba a son nomba adadin mutanen ya fi takwas. Wa idza jaa annabiyu, to idan manzo Allah ya zo wannan wajen, ja'at ma'ahu al-anwaru allati la tutaq, wato wani irin hasken da ba a iya jure masa, wani irin haske manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tahowa da shi, wanda la tutaq.
'Yan adam ba sa iya ɗaukan wannan hasken. Shine ma la taqata lana bi. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. To haske mai ƙarfin gaske manzo Allah zai zo da shi sallallahu alaihi wasallam, in ji su. Wa innama hiya anwarun muhriqatun qatilatun lihiniha. Wato hasken mai ƙuna ne, mai kisa kuma nan take. Hasken mai ƙuna ne, mai kisa ne kuma nan take. Wa hiya anwarul mahabati wal jalala. Wai ana kiran shi wato hasken haiba. Suna hasken, hasken kwarjini, hasken haiba, haske na daraja. Wa kalamuhu sallallahu alaihi wasallam ma'al gauth. To yanzu manzo Allah kuma idan zai tura saƙo, to ta bakin gausi manzo Allah zai riƙa laƙana maganan, kuma yana faɗa gausi yana cafa, yana cafa. Fal'amru alladhi yanzilu min indillahi la tutiquhu dhatun illa dhatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Domin yanzu abun da zai sauko daga Allah ne direct zuwa manzon Allah, to yanzu jikin gausi da jikin wani wanda ba na annabi ba sallallahu bai da capacity, bai da ƙarfin da zai karɓi saƙo da zai fito daga Allah direct. Yanzu kuma ku ji, sai irin yanayin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama shi ake saukar ma wahayi, shine jikin shi ke da capacity da ƙarfin karɓan saƙon nan. Amma idan ba manzon Allah ba ne kuma saƙo ya zo daga can, to zai narkar da wanda yake wajen, ba zai iya ba. To idan saƙon ya zo daga Allah ya shiga jikin manzon Allah sallallahu, sai a samu ya ɗan kaifin saƙon ya, tunda ya shiga jikin manzon Allah ba direct daga Allah ba ne, sai da ya passing through annabi, to za a samu ɗan sauƙin ƙarfin hasken da manzon Allah zai iya passing ɗin shi zuwa ga gausi, saboda ya shiga nature jikin manzon Allah daga can. To an samu ya yi subsidizing haka, ya samu abin nan, to yanzu zai iya passing ɗin shi. Kamar wuta ce mai ƙarfin da za ta zo, misali fa, za ta zo direct ta je TV za ta ƙona shi, amma idan akwai stabilizer a tsakani, to shi ita stabilizer za ta yi regulating wutan daga can, idan ta shiga sai ta yi passing ɗinta zuwa ga television misali. Shine fal'amru alladhi yanzilu min indillah la tutiquhu zatun, babu wani gangan jiki na wata halitta da za ta iya ɗaukan shi illa zatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai dai zatin manzon Allah. To idan ya biyo ta zatin manzon Allah, wa idha kharaja min indihi sallallahu alaihi wasallam la tutiquhu zatun, to nan ma ba wani gangan jiki, wani zati idan ya fita daga wajen manzon Allah ma babu gangan jikin da yake da ƙarfi ya ɗauke shi direct daga manzon Allah, sai gangan jikin gausi, sai gausi, to shine zai iya ɗauka. Shi yasa manzon Allah yake passing ɗin shi direct, yake miƙa shi zuwa ga shi gausi ɗin. Wa min zatil gausi, to daga idan ya shiga wajen gausi kuma ya tafarraku, sai wutan, sai wannan saƙo ya fara spreading, ya fara watsuwa, ya fara rarrabuwa alal aqtabi sab'a, ga waɗannan kutubai guda bakwai ɗin nan da suke zama da gausi. To daga jikin kutubai guda bakwai ɗin nan kuma sai saƙonnin su riƙa fita, kuma kowane kutubi sai ya dama an yi channeling ɗin wanda suke ƙarƙashin shi a jikinsa, to shi kuma sai ya riƙa passing ma wanda suke ƙarƙashin su, wancan gausin ya yi passing, dama su kutubai guda bakwai ne. To daga nan abun yake fara yaɗuwa har ya je ko ina. Wa minhum yatafarraqu ala ahli diwan. To duk wanda suke waɗannan sahu guda bakwai na diwan ɗin gaba ɗaya kuma sai ya game su. To idan ya game su shikenan. Wa idha hadara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi diwani, idan manzo Allah sallallahu alaihi ya zo wannan zama majalisin meeting ɗin, waja'at ma'ahu al-anwaru allati la tutaqu. To idan haske, wannan hasken mai ƙarfi manzo Allah ya taho da shi, badaratil mala'ikatu min ahli diwan. Dama muka ce akwai waɗansu mala'iku da suke diwanin permanently, ko ba sa barin wannan wajen.
To da manzon Allah ya shigo da wannan hasken mai ƙarfi, sai waɗannan mala'ikun da suke nan permanent a cikin diwanin sai su yi gaggawa. Wa dakhalu fi nurihi sallallahu alaihi wasallam, sai su yi wuf, sai su shiga cikin hasken da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Fama daman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi diwani la yazharu minhum malak. To tunda manzon Allah yana wajen zai zauna, to in mala'ikun suka shiga cikin hasken manzon Allah, to sai manzon Allah sai hasken su ya dishe su kuma, sai ya zamanto ba a ganin su. Su hasken manzon Allah ya dishe su, ya rufe su, ba a ganin su shikenan. Fa idza kharaja min ad-diwan, lokacin da manzo Allah ya fita daga diwanin, to raja al mala'ikatu ila marakizihim, lokacin su kuma mala'ikun hasken manzo Allah idan ya tafi din sai su bayyana, sai kowa ya zauna a inda dama yake. To yanda wai manzo Allah yake zuwa wajen kenan. Na huɗu, giyabul gauthi wa diktatoriyatul aghlabiyya. Giyabul gauth, wato absenteeism ne ko menene? Giyab, ran da gausi baya nan. Ran da gausi, mun san idan aka zo irin wannan taron, gausi ne ai shine mai tura sako ga wakilansa, ga wakilinsa da yake facing ɗinsa ko? To ran da gausi baya nan, ran da gausi baya nan, za mu ji effect ɗin shi kenan. Ran da gausi baya nan, to za a samu diktatoriya, diktatoriyatul aglabiya, wato za a samu dictatorship, wato kama karya na aglabiya. Tunda yanzu gausi dama shine mai wanda yake tura saƙo zuwa ga wakilinsa, wakilansa ya faɗa ma waɗannan kutubai guda bakwai ɗin nan. To daga nan sai ya riƙa spreading sahu na biyu, sai sahu na uku, sai sahu na huɗu, har na bakwai da suke wannan wajen. To yanzu gausi da message, saƙonni suke fitowa daga bakin shi, yau an zo taron kuma he's absent, baya nan. To tunda baya nan ba mai control kenan, ba mai control. To shi kenan wanda suka fi rinjaye sai su danna marasa rinjaye idan aka kawo wani ra'ayi. To sai a riƙa samun dictatorship, kama karya kawai, kama karya. Ba a respecting wannan wanda suka fi yawa akan ra'ayin. Idan aka kawo wani abu da za a tattauna, wanda suka fi yawa a ra'ayin sai su yi ma 'yan kaɗan ɗin menene? Kama karya, saboda babu gausi bai zo ba, so wajen ba zai zamanto well control haka da makamantansu ba. Wai ana samun haka. Ga abun da ya kama haka. Kad yaghibul gaus, takan yi a yi taro a samu ranan gausi, wannan shekaran gausi bai halarta ba. Ala diwani, zuwa ga wannan majalisin, fala yahduruhu. Fa yahsulu baina awliya illahi ta'ala ma yujibu ikhtilafuhum. Sai a samu mummunan saɓani yana faruwa tsakanin waɗannan waliyan Allah na sufaye ɗin da suke wannan wajen. Sai a samu saɓani saboda babu mai control. Fa yaqa'u fihi at-tasarruful mujibu li an yaqtula ba'dhum ba'dan ma. Wai har ana samun saɓani mai tsananin da har yake kaiwa sashin su su kashe wasu. Wai wani ɓangare ya kashe wani ɓangare. Fa in kana ghalibuhum ikhtara amran, idan majoritin su suka zaɓi cewa kaza suke so ya faru, wa khalafa al-aqal, yan kaɗan minority suka saba min zalika, suka saba abin da majority suke so, fa innal aqalla yahsulu fihi at-tasarrufu sabiq. To yan kaɗan ɗin nan, to sai su yi wani irin tasarrufi ko su yi wani irin misbehavior haka wanda sai haka ya sabbaba musu fayamutuna jami'an, sai su mutu dukansu. Allahu alam. Shi ne malami ya ka a footnote a ƙarƙashi, Mahmud Al-Maraki ya yi comment, ya ce la na'arifu musamman li hadha an-naw'u min ad-diktatoriya. Ya ce mun gaskiya har yanzu ba mu gane menene dictatorship suke nufi a nan. A hiya dictatoriyatun aglabiya, suna nufin wato majority abunan dictatorship na daga majority, kama karya ne daga mafiya yawa wanda su suka fi rinjaya. Am taraha tahdifu ila an Tarkiba al-aqalliyatul mawjata khashyatal qatl, ko kuma wai minority din tsoro suke saboda an fi su yawa, kar a kashe su, kawai sai su miƙa wuya. Ai kama karya, mulkin kama karya, an fi ƙarfinka ba yanda kake yi ne, sai ka miƙa me wuya, ka ce to tunda an fi ƙarfinmu an ce ai to niyya na iya, shine dictatorship. To amma wannan ɗin, shin suna miƙa wuya ‘yan kaɗan ɗin ne ga ra'ayin da ya saɓa wa su mafiya yawa, sai su miƙa wuya don tsoron kar a kashe su? Miƙa wuya suke yi? In miƙa wuya suke ba sa ja, to shine kama karya. To amma idan har ta kai wai a kashe su, it means kenan ba su miƙa wuya ba, kaga ba a kiran wannan kama karya. Wa hadha an-naw'u min al-batashi, aka ce to a nan ma kawai a yanda suke girmama waliyan nan, suke nuna ga matsayinsu, bai kamata ma irin wannan shirmen ma wai ya shigo ya ce wai daga ranar da gausi bai zo ba sai a samu mummunan saɓanin da har zai kai wai waliyai su kakkashe junansu. Ya ce a mu ɗauka ma haka ɗin ne, amma yadda suke kimanta kansu, suke daraja kansu cewa su ne zaɓaɓɓun waliyai, bai kamata a ce wai rana ɗayan da gausi bai zo ba a ce wai har an samu mummunan saɓanin da wai waliyai sun kakkashe junansu ma. Sai ya ce wannan abu ma sai ya zama to kamar shirme, wasan yara. Fa kaifa yaqa'u min safwatil awliya? Ta ya za a ce zaɓaɓɓun waliyan Allah da suka kai wannan matsayin, eh? A ce wai kuma wai sun kashe kansu, sun zubar da jini a wannan wajen, wai a Makka, kuma a Garu Hira inda suke, kamar yadda suka ce, ai sun nuna wajen tsabtataccen waje ne, tsarkakakken waje ne ai. Kuma a ce wai saɓani kawai wai don diwa gausi bai zo ba, wai har sun zubar da jinin junansu a wannan wajen, kuma a ce wai zaɓaɓɓun waliyan Allah ne? Eh? Kamar ‘yan kol ne kawai suka je suka haɗu, ko kuma abin nan saɓani na rana ɗaya a kai a yi kisa. Sai ce kai, shi yana ma da wannan irin ma shirmen bai kamata ma yadda suka zuguguta kansu waliyai ne, a Lailatul Qadari kuma ake meeting ɗin, kuma a Ramadana, kuma a Makka, kuma a Garu Hira'in, kawai don gausi bai zo ba a ce har waliyai sun kakkashe juna a wajen, an zubar da jini. Ya ce kai, wannan maganan ma ya zama to shirme da wasan yara. Comment ɗin da yake nan. Ai ya kamata yadda aka zuguguta su a ce abun bai kai ga zubar da jini ba. Alal aƙalla in ba ittifaki ba a ce to a bari in gausi ya dawo next year. A yi postponing, ko ba haka ba? Fi sabilillahi, wanda ba su kai ma waɗannan ɗin ba, yanda suke nuna wanda ba su kai su ba, ai suna wannan. Amma a ce gausi, manya-manyan kutubai, manya-manyan mutane da matattun waliyai da rayayyu duk an haɗu, kuma a Garu Hira'in, kuma a harami, kuma a Makka, kuma a abin da a ce wai kawai don gausi bai zo ba har ya zo ya tara har an yi kisa, an zubar da jini, akwai matsala a nan. Ya ce yawwa, shi ɗin ne yake nuna, ya ce sai suka bugo kansu ƙasa. Kuma wannan abun nan statement ɗin ya nuna kawai shirme ne ma'ashi, kawai don leader bai zo ba a zub da jini. Ba za a ce a bari mana sai baɗi ko sai taro na gaba idan ba a daidaita akan wani abu ba. Eh? To ai wai ba a yin gausi guda, ba a yi. What? Gausi? Ai komai ma Allah na tuba. A rayuwa ba za ka mai nasiha ai. Ya abin nan wataƙila. Wannan ‘yan guguwa ne ma kawai. Sai dai a hankali. Allah Ubangiji ya rufa asiri. Na biyar, me sababu giyazil gaus? Wani babban abu ne zai sa har a ce gausi bai zo ba a irin wannan taron? Wani irin abu ne zai riƙe shi? Wani irin uzuri ne hadda za a ce wai an yi irin wannan taron na Lailatul Qadr gausi bai zo ba? Shine yanzu ake so a nemo ɗin wani uzuri ne da ya fi ƙarfi haka. Ya ce imma li istighraqihi fi mushahadatil haqqi subhanahu. Wai saboda kawai shi gausi dama kun san a can mun ce yana kaɗaituwa shi da Allah kawai. Ga shi ga Kuma through him ne Allah yake kallon yadda duniya take gudana, kamar yadda kake kallon screen na CCTV. In ka ɗana CCTV ko ina, wannan na kallon can, wannan na kallon can. Ai in kana so ka yi concentrating ka ga dukkan abin da ke gudana a waje ɗin nan, a duk inda yake, ai screen ɗin ake abin nan ko? To shi gaushi shine screen ɗin. Through him ne Allah yake kallon abubuwan da suke abin nan. To wai wani sa'i dalilin da ya sa gausi har ya sha'afa ma bai ma zuwa meeting ɗin, wato ya nutse wajen kallon Allah kawai, kallon Allah ya mamaye zuciyan shi, idonsu sun kafe akan Allah kawai, bai iya makau da idon shi ma ya kalli wani gu, ya yi focusing ɗinsu kawai akan Allah. To wannan ɗin wani sa'i yakan shagaltar da shi ya gaba inda ya dace ya je ya bar ma idon shi ya tashi daga kan Allah haka. To wannan su irin haka ne yake sabbaba masa baya zuwa can. Ga yana kallon wanda yake so, yana kallon Allah, ya kafa idon shi akan Allah kawai. Ta ya za a yi tunani? Ai irin waɗannan tarurrukan ma ƙanana ne, irin waɗannan tarurrukan. To nutsewa cikin kallon Allah, imma listighraqihi fi mashahadati alhaqqi subhanahu wa ta'ala, wa imma likaunihi fi bidayati tawliyatihi ba'da mawruthil gausi sabiq. Sababi na biyu, maybe shi new appointee ne, new appointee ne, wato bai daɗe da ɗan bai gausin da ya gada ɗin, gausin da ya mutu shi ya gaje shi ɗin, to shi bai gama ƙwarewa ba. Maybe ana dab da zuwa irin wannan taron ne ya ɗauki ya hau wannan kujeran gausin, so bai gama zama ya samu natsuwa da Allah ba har ya kai yadda zai qualifying ɗin shi har a ce ya je can ɗin. Shine wa imma likaunihi fi bidayati tawliyatihi ba'da mautil gausi sabiq. Tunda wancan gausin ya mutu bai daɗe da ɗanewa ba ne, saboda haka bai gama samun abin da zai qualifying ɗin shi har ya jagoranci wannan taron ba, shi yasa sai a bari a ce sai baɗi, an ɗage sai baɗi, saboda gausin bai zamanto well prepared, ya shirya kansa da zai iya jagorantar wannan ɗin ba. To waɗannan su ne sabuba guda biyu. Lidha fa innahu qad la yahduru fi bidayati al-amri hatta yasta'nisa dhatuhu shay'an fa shay'an. Wai sai a jikin shi da zatin shi ya fara co-opting kaɗan kaɗan kaɗan, gradually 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 gradually, sai randa ya zamanto ya jikin shi ya ɗauka gaba ɗaya, to sai ya je meeting ɗin. Amma idan sabon hawa ne baya zuwa. To waɗannan su ne dalilai guda biyu da suke sawa baya gausi yake abin nan. Na shida, hudurun nabi sallallahu fi giyabil gaus. To idan gausi baya nan, dama manzon Allah in ya zo, ai through gausi ne yake ya to in manzon Allah ya zo bai tarar da gausin ba fa, tunda saƙon da zai zo daga wajen Allah jikin manzon Allah ne ke iya ɗaukan, yake da capacity ɗaukan saƙon. Wanda zai fito daga manzon Allah kuma jikin gausi ne yake da capacity, ƙarfi na ɗaukan wannan saƙon. To manzon Allah idan ya zo ya tarar da shi kuma gausin baya nan, turuwaye ne manzon Allah shi kuma zai isar da wannan saƙon? To bari dai mu ji. Ya hasulu li ahali addiwani min al-khawfi wal jaza'i. Gaskiya wato ‘yan masu zuwa wannan taron na waliyai gaskiya suna samun wani irin tsoro da razana mai tsananin gaske. Min haithu yajhaluna al-aqibata min hudurin nabi sallallahu alaihi wasallam ma yakhruju an hawasihim. Suna samun rikicewa da tsorata da firgici mai tsanani idan har manzo Allah ya yi attending babu gausi, domin kar manzo Allah ya watso musu wannan saƙon a su jikinsu wanda bai da ƙarfin ɗaukan saƙon manzo Allah su narke. Tun da dama gausi ne, Gausi, shi yanayin gausi da yanda ya samu shiri, to yana iya ɗaukan saƙon manzon Allah ɗin, shi ne turuhi, shi kuma shi ne yake passing, yake rarraba saƙon zuwa ga saura. To inda saƙon manzon Allah zai sauka ɗin a ɗan rage kaifinsa kafin ya je wajensu, shi baya nan. To tsoron su kar manzon Allah in ya zo ya tura shi kansu gaba ɗaya, su kuma ba su samu a wani mahallin da ya rage kaifin wannan saƙon ya dira a kansu su narke. Na fata ana dai fahimta abubuwa. An kusan gama littafin bayan abin za a gama. Hatta law annahu law tala dhalika ayyaman kathiratan lan hadamatil awalim. Wai law tala dhalika ayyaman kathiratan, da za a ce rashin zuwan gausi ɗin wannan taron da zai ɗauki ‘yan kwanaki masu yawa, lan hadamatil awalim, da dukkan duniyoyin da muka sani da duniyoyi gaba ɗaya za su yi collapsing. Maybe cikin wannan kwanakin ma ana iya tashin alkiyama, saboda gausi ya ɗan samu rashin ‘yan kwanaki na tazara na rashin halartar wajen. Ai suna cewa dalilin alkiyama ma saboda wani lalura ne da zai samu gausi ya kai iya adadin kwanakin da duniyan ba za ta iya tsayawa ba without him. An kai waɗansu adadin kwanakin da duniya ba ta iya surviving, ba ta iya tabbatuwa ba tare da shi ba, shi yasa ake alkiyama. Amma da duk inda ya je ɗin da zai sauri ya dawo within waɗannan kwanakin da duniyan kafin ta fara girgiza ɗin, da in zai dawo da babu matsala. Duka rashin zuwan shi ne na waɗansu kwanaki, duk suna can shirme. Allah rufa mana asiri. Na bakwai, lima yahdurul jinnu wal mala'ikatu? Me yasa aljanu da mala'iku suke zuwa wannan taron? Suka ce innal awliya yatasarrafuna fi umurin tatiqu dhawatuhumul wusula ilai. Wa inda kuke ganin waliyai da yanda Allah ya yi su da yanda jikinsu yake daban-daban daban-daban ne. Kada iya samun wannan waliyi Mr. A, wannan waliyi ne Mr. B, wannan waliyi Mr. C, wannan Mr. D, amma ka samu structure da yawan da nau'in jikinsu da nau'in ƙira da nau'in baiwan da Allah yi wa jikunan kowa daban ne. Akwai abin da jikin wani yana iya ɗauka, na wani in an ɗora mai zai mutu. To saboda haka waɗansu neco ɗin jikin waliyai ɗin baya qualifying nasu su zo wajen, sai su tura representatives nasu cikin aljanu. Shi necon aljanin shi zai iya zuwa can ya samo masa, ya kawo masa saƙon wanda shi inda zai je da jikin shi, maybe jikin shi ba zai iya ɗaukan saƙon, ko kuma inda ake ɗin ba zai daidai da jikin shi ba. Bindat wani kuma necon jikin shi ɗin mala'ika ne zai wakilce shi a wajen, mala'ika ne zai wakilce shi. Wani kuma irin necon halittan shi, shi waliyin ba zai qualify nashi ko ya shigo wajen ko ya samu message ɗin ba, sai ya zo sai ya je da wanda zai iya masa. Ai ana iya samun oga ko, amma mai gadin shi ai yana da tactic da zai da masa abu. Kana iya zama to oga ko mai aikin ka ya fi ka ƙarfi. In wani abu ya tashi ka ce to ina da, a ce oga ba za ka iya ba, wannan sai su Ibrahim. Ina fata an gane. Amma dai duk da haka shine mai oga. Wani abun gwagwarmayan in ya zo sai a ce a wannan sai su wannan. To shi oga ne waliyi mai zaman kansa, amma abun da zai je ya ɗauko ɗin aljani ne zai iya ɗauko masa message ɗin, wani kuma mala'ika ne. To shi yasa idan aka je wannan taron za ka ga mala'iku suna attending don su ɗauka ma waɗansu waliyai ne, waɗansu ka ga aljanu ne, waɗansu ka ga kuma waliyan ne, saboda su za su iya haka, capacity ɗinsu da menene ɗinsu duk za su iya. To shine aka ce innal awliya a yatasarrafuna, su fa waliyai suna tasarrufi fi umurin cikin al'amura ne tatiqu zawatuhum, wanda Necon jikinsu yake iya ɗauka alwusula ilai. Akwai kuma wa fi umurin ukhra, akwai waɗansu al'amura kuma daban, la tatiqu zawatuhum, zatin jikinsu, structure ɗin jikinsu ba sa iya isa wajen. Fayasta'inuna bil mala'ikati wal jinni fiha, sai su nemi taimako da gudunmawan mala'iku da aljanu su kawo musu. Ai idan aka ga maka suna mu'amala da aljanu irin waɗannan, dama mafiya yawanci da shaidanu suke mu'amala. Ai dama ya fara ma fitowa, ai ya fara ma fitowa. Sai na tara, na takwas, hal ya hadurun nisa'u fi diwan? Shin mata ana samun mata waliyai da suke attending wannan diwanin taron? Na'am, suka ce ƙwarai da gaske ana samun mata. Ya huduruhun nisa, mata suna halarta. Wa adaduhunna qalilun, amma yawansu kaɗan ne kwamfiya in ka auna da yawan maza. Wa sufufuhunna thalatha, su sahunsu uku ne kawai, kaga na maza har bakwai. Wa dhalika min jihati al-aqtabi thalatha ala al-yasari khalfa saf, ta inda kutubai guda uku ɗin nan suke ta wanda suke ta hannun hagun gausi, to nan ne can sahun mata suke. Sababu qiyami sa'ati indahum, me ke sabbaba tashin alkiyama? Me ke sabbaba tashin alkiyama? Ana zaune a ce alkiyama za ta tashi. Indahum, a wajen su fa kenan, a ideology da aqidansu. La dakhala lil majadhibi fi diwan wala bi aidihim tasarruf, wa idha balagha ilaihim at-tasarruf halaka an-nas. Al majadhib, abin da ake nufin majazib, dolaye, gaulaye, wawaye da ba su da hankali, mahaukata, taɓaɓɓu, masu taɓaɓɓen hankali wanda ba su sa abu ba, irinsu ba sa attending wannan taron fiddiwan. Shine almajazib, wanda hankalinsu ke fisgewa haka, wanda hankalinsu ke ɓacewa, taɓaɓɓu marasa cikakken hankali, su ba su halartar wannan diwani. Wala bi aidihim tasarruf, haka nan wanda ba su iya tasarrufi, ba su iya controlling ɗin abu, duk ba a barin su su shiga wajen. Amma wa idza balaga fihim tasarrufu halaka nas, wani sa'i wai akan samu irin waɗannan wawayen marasa hankali, hankalin ko mental ɗin, ko wanda ba su da iya controlling abu, sai a samu wuf sun maye gurbin abu, sai kaga sun riƙe, sai kaga mota ta yi kwana, tunda su ba fil ɗinsu ba ne. Fa'iza kana Kabiru diwani ai algauthu minhum wa laysa ma'ahu aqlun tamyizin. Idan wai Allah ya kaddara aka samu gausi, oga kwata-kwata gausin cikin irin waɗannan dolaye mental mental da ba su da hankali, wanda ba sa iya sarrafa duniyan ta tafi a seti, aka kaddara kawai aka samu rub abun ya faɗo kan wani gausi, to sai ya jagoranci al'umma, fayaqa'ul khalal, sai a riƙa samun lapsis. Khalal shine lapsis, matsaloli fi tasarruf, wajen controlling abu ya tafi a daidai. Ba su suke tafiyar da duniyan ba? To shi kenan, to yanzu an samu wani kaddara ko wani kuskure ya faɗo, gausin da shine jagora mai saita duniyan gaba ɗaya, sai Allah ya kaddara ya fito a cikin irin waɗannan wawayen da ba su iya tafiyar da al'amura ba. Shikenan, idan abubuwa sun fara rikicewa ɗin saboda yau rashin control da rashin tafiyar da duniyan, wurare suka fara girgiza, aka fa abin nan, wa yakunu dhalika sababan fi khuruji Dajjal. To wannan shi ke sabbaba hai dujal ya fito, sai ya ce to ya samu abokin tafiya da da yake manema kawai. Sai dujal ya ce masa muje, na zama mataimakinka kawai. E tunda waɗancan sun iya seti, suna tafiya daidai, to abin nan ɗinmu ba ɗaya ba ne, amma irin ka tun da ka zo har ka karɓa, abubuwa sun fara rikicewa, to he dujal ya fito ya ce mu yi aiki tare. La shakka anna hajamar dalali, malamin ya ce, comment mai wannan littafi ya ce wallahi In kaga girman irin wannan maganganu na ɓata wal buhtan da ƙararrayi da ake shiryawa fi mawdu'id diwan, a irin wannan wajen da suke kiran shi wai wajen mitin ɗin nan mai suna diwani. Idan kaga irin girman ɓata da kafurci da suke faruwa a mamlakatul baɗiniya, a wannan kingdom na 'yan baɗiniya, 'yan secret society, akbaru mimma ya zunnu atba'u sufiya. Wato wallahi mabiyan ba su san 1 bisa 10n abin da ake kitsawa a can. Da sun sani, da ma sun san wannan tatsuniyoyi ne, amma wallahi ba su san komai game da sufiya ba. Ya ce duk inda ake bi ɗin nan kawai su dai 'yan abin nan ɗin nan waƙe ne da kawai da yake burge su, a ɗan yi waƙe, a yi abin nan, a yi zufa, a tafi a huta, a ce yau an yi salatin manzan Allah, an yi zufa, na yi tombul, na yi butsu-butsu saboda tsaban zikiri. Ya ce iya ɗan wannan abun suka sani, amma da sun san content abun da ke cikin wannan aƙidar, ya ce ƙwaƙwalwan ɗan adam wallahi ta yi kaɗan ta gaskata shi, in ji Mahmud Almaraki bi mawallafi wannan littafi. Da an san badakalan da ake yi da suna wai wannan taron da abubuwa na shirka da ƙarya da aka ƙirƙiro aka ce kawai wai haka ake yi. Ayya, sun fi ƙarfin mabiya, kawai ba su san da su ba ne, sun fi ƙarfin ƙwaƙwalensu su sani. Wahina qabilal muriduna min mashayikhihim taqsimu dini ila zahirin wa batinin. Yace ba abin da ya kawo mabiya muridai matsala shine lokacin da suka yadda da shehunansu suka ce addini akwai zahiri akwai baɗini. Ya ce wannan shi ya haifar wa muridai, ya haifar musu bala'i. A ce addini ma ya kasu kashi biyu, akwai na zahirin da su ne suka sani, akwai na baɗini na ɓoyen da su shehunan ne kawai suka san da shi, su kuma suka yadda cewa addinin a haka yake. Ya ce ba abun da ya kawo musu tarnaƙi da bala'i irin wannan. Amma da sun ce a'a, haka da makallahu, addinin da manzo Allah ya zo da shi nawa da naka ne, ɗaya ne. To amma da ya yadda har shehi ya mai huɗu ba cewa akwai na zahiri akwai na baɗinin da su ba su kai wannan ba, to duk abin da suke gani ake ɗaya su ɗauka na baɗinin ne da ba su sani ba, iliminsu bai kai su ba, su kuma waɗannan sun yi wusuli. To ya ce iya inda asali aka burma su kenan, asali inda aka burma su kenan. Mutum na shan giya ya ce maka nono ne, kana ganinta ya ce maka ilimin zahiri da kake gani giya ne, amma ilimin baɗini nono ne, sai dai kai ilimin baka samu tarbiyya da baka bi levels da har za ka zo ilimin ka ɗin ya nuna maka. To sai a sashi a yi forcing ɗin shi cewa malam nono yake sha, kuma zai iya mutuwa in kace shehin shi na shan giya, zai iya mutuwa a haka, ce ka ci mai mutunci, ka danganta haram ga malamin shi. Ya ne ya ce kai ne kake gani giya ɗan kaza kaza, kai ne kake gani giya, amma wallahi tallahi shehi na ba giya yake sha ba. To ba abin da ya kashe su mabiya da suka yadda shehunansu suka cusa musu aƙida cewa addini gida biyu ne, akwai na zahiri akwai na baɗinin, nasu ne su shehunai, na zahirin su kuma na mabiya ne. Fa innahum la yudrikuna, ba sa taɓa ganewa su mabiya, anna hadhal batina, asalin baɗinin nan da suka yadda cewa shine shehunan su ke kai, to shine yulghi tauhidar rububiyya, shine aƙidar da ta kore dukkan ayyukan Allah, wa tauhidul uluhiyya, ilimin baɗinan nan shine ya soke dukkan tauhidin bauta wa Allah shi kaɗai, wa yushakkiku fi asma, shine tauhidin da shine ilmul baɗin ɗin nan da shi suka yi kwanto su shehunan nan suka kore wa Allah ayyukan, suka cire ayyukan Allah daga hannun shi sai suka mai da shi hannun shehunai, suka cire ibadan da ake yi wa Allah ɗin suka karkatar da ita zuwa gare su. Har kaga shehi yana cewa Ka riƙa kira na. In wani abu ya same ka, ni za ka kira. Kar ka kira Allah, ni za ka kira. To wannan aƙidar ta baɗiniya ita ce da ita ne suka ƙwace dukkan ayyukan Allah, suka ce su ne masu yin su. Suka ƙwace ibadar da ake wa Allah, suka karkatar da ita zuwa gare su. Suka sanya ma mabiya shakkan sunayen Allah ma. Har idan ka ce Allah almaliku mai mulki, ce kamar ya ga shehi shine ma yana halitta, lam yalid wa lam yulad ba shi ma? Eh, lam yalid wa lam yulad shi ma. Shi ma ya halitta, shi ma ya halicci sammai da kasai. To ka kira Allah alkhaliqu mahalicci da sunan mahalicci, kuma ka ce ga shi ma wannan yana halitta? Duka aka ɗauki sunayen da sifofi suka manna wa kansu, turu kwanton da suka musu a ƙarƙashin ilmul baɗin. Wa sifatu malikil mulki, suka kwashe sifofin cewa Allah shine mamallakin mulki, sai suka nuna su ma suna da mulki, suna tafiyar da duniyan su ma. Har a ce wai dalilin ɗaya daga cikinsu ne da bai iya tafiyar da duniyan ba shi ya kawo kiyama. Fad-dunya tasiru bi tasrifil qutubi wa atba'ihi. Suka aje mabiyansu cewa duniyar gaba ɗaya tana tafiya ta hanyar menene? Mai tafiyar da ita shine kutubi da mabiyansa. Kutubi da mabiyansa. Wal qiyamatu taqumu idza tawalla tasrifal kauni majzubun la yadri min amri nafsihi shay'an. Kuma wai alkiyama tana tsayawa ne saboda idan stiyarin tafiyar da duniyan ta koma hannun kutubin da bai da hankali, wawa, dolo, gaula, wanda bai da ilimin tafiyar da ita, shi ke sabbaba tashin alkiyama. Which means kenan da ba a samu mai wannan ba, kullum kutubi na tsantsaya ke samu, da ba ma tashin kiyama. Wal majzubu la ya'manuhu aqilun ala bida'ati bai'iha lin nasi. Yanzu da Allah, mutum da kasan mental ne, yana bai da hankali, bai abun nan, kai za ka amince ka bashi dukiyarka a shagonka, ka ce ka gina shago ka cika ta da dukiya, supermarket ko menene, ka ɗauko irin wannan mara hankali, gaula, dolo, wawa, ka bashi shagon? Na kullum za ka zo ka samu ci gaba? Wata rana ba za ka ga an kulle shagon ba? To haka na sai a kulle duniya, saboda kutubi gausi mara hankali, mara abin nan, shi ya karɓi ragaman. Allah ya kaddara sai ragaman tafiyar da duniyan ta faɗo hannunsa. To dole abubuwa su yi karo, su yi karo, duniyan ma a rufe ta. To ka duba fa yanda suka nuna rashin samun su ɗin yake kawo alkiyama, wanda abin nan, subhanallah. To fa kaifa yaqbalu nas, in dai har ba za ka yadda a ce ka buɗe supermarket ka sa irin wannan ba, to ta ya za a yi mutane za su yadda an ya tawalla majzufun tasrifa shu'unil kauni? Ta ya za a ce an damƙa shugabancin tafiyar da duniyar nan a hannun irin waɗannan? Fa yaqa'ul khalal, a riƙa samun lapses da matsaloli. Wa yakhruju Dajjal, har ya sabbaba fitowan dujal. Wa taqumu sa'atu, daga ƙarshe kuma kiyama ta tsaya, a ce an fasa rayuwa tunda duniya ta yi collapsing, a kulle duniya. Sai mala ya ce subhana rabbina, subhanaka rabbana, Allah Ubangijinmu ya tsarkaka. Hadha buhtanun azim, wannan ƙarya ce mai girma aka ƙirƙira aka dangana ga Allah. A'anahum alaihi qaumun akharun, wanda waɗansu mutane ne suka zauna suka taimaka musu wajen kitsa wannan ƙaryar. Wa min alamatil haqqi annahu wahidun ablajun la ikhtilafa fi. Yana daga cikin alamomin gaskiya, duk inda gaskiya take to ɗaya ce, ablajun fara, kuma la ikhtilafa, babu saɓani. Wa min alamatil batili, yana daga cikin alamomin ƙarya, in an faɗe su ma za ka ji su kamar a zuba ma gishiri a harci, ba daɗi, ba daɗi, kamar ruwa mai gishiri gishiri. Wa zulumatun ba'dha fawqa ba'dhin, duk inda ƙarya take zaka ga duhu ne wani kan wani, wani kan wani. Wa annahu la yattafiqu fi ma bainahu abadan, kuma zaka samu gaba ɗaya ba a samun daidaituwa.
Wannan duhu kan wannan, wannan duhu kan wannan, duk wanda ka ɗauka duhu ne. Don an samu duhu wannan kan wannan, wannan kan wannan, sai a ce tunda an samu duhu uku sun haɗu za su iya bukatun da kake fuskantar da su zuwa ga Allah biya maka, yanzu sai a yi rifarin ɗinka zuwa su kawai. Mai buƙata kaza iri kaza, in bukatunku sun zo iri ɗaya ga gausin da za ku tasamma, in bukatu kaza ɗinku iri ɗaya a yi grouping ɗinku a ce kaza. Bi ma'ana yanzu hatta addu'ar da roƙo da neman biyan buƙata ko kariyan ma yanzu gaba ɗaya an janye su daga hannun Allah, yanzu sun zamanto an rarraba su a hannun gausi, sai dai ko a yi ta tura ku kawai. Kuma in ka je dole ka ajiye wani abu. A ce ai Allah ba ana fidda zakka a bashi, ai masallaci ɗakin waye na Allah ne, shi ma ba a bashi. To nan ne mutum abin nan. To abin da ya rage a waɗannan ɗin kawai waɗansu individuals ne na waliyan da aka rarraba musu ayyukan da suke yi wa mutane, shine abin da ya rage. Wataƙila in ba a manta ba, idan muka dawo hutun sallah, ko kuma in kuna gani, shawara ce, in kuna gani ran Litinin a ƙarasa shi shi kaɗai. Dama masu karatu, mai karatu na gobe zai yanke Juma'a, na Asabar zai dakatar da nashi, na Lahadi zai dakatar da nashi. Dama haka muke in Ramadan ya zo, ni sai in ƙarasa dukkan kwanakin. To in kun ga wannan ɗan yankin sai mu ƙarasa shi ranar Monday. To daga nan Talata kuma Litinin, Asabar, Ladi ɗin duka in abin nan sai mu sauke abin nan na Ramadan. In kun ga yayi to sai a zo da wannan ranan ran Ladi. Ba sai a tunatar da su a group, a group. To subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.